Cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce gwamnati wato ta gwammace yin zaman gida ko aiki kyauta maimakon amincewa da naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. An yi garkuwa da basarake a jihar Akwa Ibom. Sabbin gwamnonin Zamfara sun yi ganawa ta musamman kan matsalar tsaron jihar. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa. Yau dai muna Litinin 12 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 20 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. An janye shirin tafiya yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasa suka shirya tafiya a yau Litinin, kamar yadda ta bayyana a shafinta na X a ranar Lahadin ƙarshen mako. Ma'aikatan hukumar kula da jiragen sama ta ƙasa ita ce shawarar jami'an da suka shiga yajin aiki a ranar 20 ga watan Mayun 2024. Shirin tafiya yajin aikin ya samo asali ne sakamakon rashin amincewa na biyan su arrears na tsawon watanni 45. A wani taro da ƙungiyar ta gabatar, hukumar ta ce ta dakatar da shirin tafiya yajin aikin ne sakamakon matsaya da suka cimmawa yayin wannan taro. To nan kuwa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani basarake a karamar hukumar Mbo da ke jihar Akwa Ibom, Ugon Okon, a da fadarsa da ke Ibuhu. Kawo yanzu dai masu garkuwa da mutanen ba su tuntuɓi iyalan basaraken ba don biyan kuɗin fansa ko kuma akasin haka. To sai dai rundunar 'yan sandan ta jihar Akwa Ibom ta tabbatar da garkuwa da basaraken. Bugu da ƙari, haka na zuwa ne makonni 3 bayan garkuwa da wani likita, Dr. John Robin Eso, wanda kawo yanzu yake hannun so. Ita ma mai ɗakin basaraken Asuwa KM na hannun masu garkuwa da mutane. Al'ummar Dakwa Dide da ke Zuba akan titin Suleja da Abuja sun shiga cikin rudani da firgici bayan da wasu masu garkuwa da mutane suka yi wa garin ƙawanya a ranar Lahadi da ƙarfe 1 na safe, da har ta kai ga garkuwa da mutane huɗu tare da raunata wasu da dama. Wani shaidar gani da ido, Moses Chukwuma, ya faɗa wakilinmu cewa 'yan bindigar su fara ayyukansu ne daga yankin Rufaida a Dakwa har zuwa gidan mai da ke Daura, wato daura da makarantar Hasmos, inda ya kara da cewa hakan da ya haifar da ɗauki ba daɗi tsakanin mazauna yankin da kuma 'yan bindigar, su kuma suka yi garkuwa da mutane huɗu. To sai dai kawo yanzu rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja bata tabbatar da faruwar wannan al'amari ba. Babban bankin ƙasa CBN ya janye umarnin da ya bayar ga bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi kan cire harajin tsaron intanet. Sanarwar ɗauke da sa hannun daraktoci a bankin Chobe Efebe da kuma Haruna Mustapha an gabatar da ita ne ga bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Babban bankin a cikin sabuwar wasikar ya ce an janye umarnin cire harajin ne na tsaron intanet a faɗin ƙasar nan, wanda fadar shugaban ƙasa ta dakatar da aiwatar da wannan ayyuka. Shugaban Majalisar Wakilai Tajuddin Abbas ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa da su tabbatar da cewa 'yan majalisar tarayya da na dokokin jihohi sun ci gaba da riƙe mukamin su a zaɓen shekarar 2027. Abbas ya ce yin doka na buƙatar ƙwarewa, domin haka akwai buƙatar tabbatar da ɗorewar 'yan majalisa. Ya kuma kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da ya amfani da ofishinsa wajen magance yawan masu neman kujerun a majalisun tarayya da kuma na jihohi. Abbas ya yi wannan jawabi ne a Kaduna a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa maso Yamma, kamar yadda wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yada labarai Musa Krishi ya fitar a ƙarshen mako. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ko kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Wasu tsaffin gwamnonin jihar Zamfara guda huɗu a ƙarshen mako sun yi taro a Abuja domin neman mafita mai ɗorewa kan taɓarɓarewar tsaro a faɗin jihar taso. Harkokin zamantakewa da tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa a jihar sun gamu da cikas sakamakon ayyukan 'yan fashin daji da sauran miyagun laifuka. Tsoffin gwamnonin Zamfara da suka yi ganawar sirri sun hada da Sanata Ahmad Sani Yarima, sai Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle.
Rahotanni sun ce tsaffin gwamnonin sun gana ne a gidan Matawalle da ke Abuja, inda suka kuma tattauna kan halin da jam'iyyar APC ke ciki a Zamfara, tare da jaddada buƙatar ƙarfafa wannan jam'iyya. Ƙungiyar ƙwadago ta yi gargaɗin cewa ta gwammace ta umarci ma'aikata da su zauna a gida tare da iyalansu da kuma su yi aiki, wato kada su yi aikin komai, maimakon karɓar naira 48,000 da gwamnatin tarayya ta yi musu ta yi a matsayin mafi ƙarancin albashi idan sun haɗu gobe Talata domin sake ganawa. Mataimakin shugaban sashen harkokin siyasa a ƙungiyar NLC, Farfesa Theophilus Nduaka, shi ne bayyana haka a wata zantawa da manema labarai a ƙarshen mako. Nduabo ya sha alwashin cewa NLC ba za ta ja da bayar da har sai an samar da ingantaccen tsari. A cewarsa, ƙungiyoyin ƙwadagon suna ganin abin takaici ne gwamnatin tarayya da ma gwamnonin jihohi waɗanda kasafin kuɗinsu ya kasance na kasaita su bayar da wato uzurin kan biyan wannan mafi ƙarancin albashi. Ta wani labarin kuwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero ba su da wata masaniya kan tattaunawar haɗewar jam'iyyar Labour da wasu jam'iyyun siyasar ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago ta ce ta kafa jam'iyyar Labour ne wanda ta kasance ta siyasa da dimokuraɗiyya. An da ita ce ku ce game da yiwuwar haɗewar jam'iyyar Labour ɗin da jam'iyyar PDP bayan ganawar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya a zaɓen 2023 Peter Obi da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar suka yi. Rahotanni sun ce Obi ya kuma gana da wasu jigajigan jam'iyyar PDP a Abuja, ciki har da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. To nan kuwa, ƙungiyar manoma ta ƙasa a fan reshen jihar Edo ta ce mambobin ƙungiyar za su zaɓi ɗan takara ne kawai da ke da ingantattun manufofi da tsare-tsare na ɓangaren harkokin noma ga jiha. Ƙungiyar ta kuma buƙaci duk wanda ya samu nasara a zaɓen gwamna na jihar a ranar 21 ga watan Satumba ya ba da gurbin kwamishinan noma na jihar da ga manoma. Da yake jawabi ga manema labarai a ranar Lahadi a Benin, babban birnin jiha, shugaban AFAN na jihar Alhaji Bako Dogo ya ce dole ne manufofin noma su fito daga kowane ɗan takara. Dogo ya bayyana cewa ƙungiyar a shirye take ta mara duk wani ɗan takara da ya shirya yin aiki ko haɗin gwiwa da su ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasa a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe ba. Tunanin kuwa, mukaddashin babban kwamandan runduna ta bakwai ta sojojin Najeriya Abubakar Haruna ya yi ba wa sojojin bisa nasarar da suka samu na fatattakar mayaƙan Boko Haram a dajin Sambisa. Haruna, wanda shine kwamandan shiya ta ɗaya a rundunar sojojin Najeriya, ya bayyana haka ne a ranar Lahadi yayin wata ziyarar da ya kai wa dakarun da ke wajen dajin Sambisa a ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Ya yaba wa sojoji da suka samu nasarar kawar da 'yan ta'adda a Lawanti da kuma Ukuba da Lagara a unguwannin Gwaigwai a cikin dajin Sambisa. Ya ce dakarar rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai, musamman ma runduna ta musamman ta runduna ta 21 da runduna ta haɗin gwiwa, sun yi ƙoƙari sosai kuma sun buƙace su da su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce ta gwammace yin zaman gida ko aiki kyauta maimakon amincewa da naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Kun ji cewa an yi garkuwa da basaraki a jihar Akwa Ibom. Tsoffin gwamnonin Zamfara sun yi ganawa ta musamman kan matsalar tsaron jiha. Tukar maganin ma'aina cewa buzun bushiya mai wuyar yin sallah. Buzun bushiya mai wuyar yin sallah, kar maganin mu a yau Litinin kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai kula wale Omoni da ya tattara labaran, Nura Haruna mu dai dafa da fassara. Fadil Salu ya sadan da koni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, ina fatan za a kasance lafiya.